Gaskiya a zahiri ni mai rufin asiri ne, ni ba mai kuɗi ba ne yawwa, amma a Daɗin Kowa kan duk Daɗin Kowa kaf ba mai kuɗi na. Kowaye kai a Daɗin Kowa talaka na ne kai. Yawa, shi yasa nake neman sarauta ta Inuwar Daɗin Kowa a gurin mai garin Daɗin Kowa. Sunana Awal Muhammad Ramat, wanda aka fi sani da Alhaji Buba Mai Kuɗin Daɗin Kowa, mai kuɗin nan mai mutunci mai taimako. An haife ni a garin Gwalolo, shekara ta ɗaya muka dawo nan Kano Gyaɗi-Gyaɗi, da yake mahaifina direba ne, aiki ya dawo da shi nan Kano. To na tashi a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, ina ga 1985 muka tashi a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi muka koma Mariri, Mariri kasuwar 'yan goro. Yanzu haka a nan nake rayuwa, a nan mahaifana suke. Harkar fina-finai yadda na samu kaina a cikinta, ni dai gaskiya ina ga zan iya cewa na girmi Kannywood. Abin da yasa na ce na girmi Kannywood, na fara harkar drama 1989. Ba da fim na fara ba, na yi diramar daɓe na ƙungiyoyi da aka yi a da a Kano. Sunan ƙungiyarmu Garkuwa, ƙungiyar wasan kwaikwayo ta garin Mariri. Wannan ƙungiya lokacin mu ne yara a cikinta gaskiya. Lokacin ba a fiye samun 'yan mata wanda suke shekara 17, 16 su fito a drama ba. To mu yaran mu ake ɗauka, idan akwai yarinya da za ta yi talla a cikin fim, a cikin shirin da za mu yi na stage drama, mu za a yi shigar 'yan mata mu dinga fitowa ana ihu ana abin nan. To tun daga lokacin drama ta shiga raina, har lokacin da aka zo ana CTV, ana shirin Ɗan Magori, ana shirin su Ɗan Haki da sauransu. To wannan shirin Ɗan Magorin shi ya sa mun san fim. Sanda na fara fim wanda ake gani a talabijin gaskiya a Kannywood ne. To Ibro Rabilu Musa lokacin yana da rai, yayi yayi ne fim da to shi ne isa na a wani fim ɗinsa wanda ake kira Ibro Ɗan Chana Part 2, ya zo kuma isa na Ibro Ɗan 419. To wannan su ne fina-finai na farko gaskiya a Kannywood, kuma da daɗewa. Eh, gaskiya ina mu'amala da shafukan sada zumunta, musamman Facebook. Na fara yin Instagram, to na kasa gane kansa. In followers ina suka tafi sai kuma su dawo, sai su tsaya guri guda, in yi in yi, sai na haƙura da shi, sai na fi yin Facebook. Abin da ya fi bana haushi da social media, kamar ni yadda aka san fuskata a duniya, sai ga mutum ya yi mun magana, idan ban kula shi ba sai ya fara faɗa baƙaƙen maganganu, 'yan girman kai, 'yan fim, 'yan waye, 'yan waye, kamar duk duniya 'yan fim ne suka kawo girman kai a duniya. To wani abu kuma ina iya bakin ƙoƙari na, ko hoto na saka na faɗi wani abu na gaskiya, sai ka ji wani mutum in ka duba hotonsa ba sai gan shi wani dagaji, sai ya dinga gaya ma bakan magana kaza da kaza, 'yan fim ɗin nan 'yan iska ne ko kaza da kaza. Shi kuma ba a san irin iskancin da yake ba. To ni wannan shine fi bani haushi da Facebook. To mutane da suke gani na a waje sun san na Alhaji Buba, yadda suke tarbata suna tarbata ne Alhaji. Ka san mutum ba zai faɗi wata kalmar a idanka ba, amma wasu zaka ji suna cewa Alhaji a dinga tausayawa kamai. Shine abin da mutane suke faɗa, Alhaji a dinga tausayawa kamai, gimbiya ɗin nan Alhaji kaza da kaza kaza da kaza. Zaka ji mutane suna mun magana, wasu kuma za su fito baro baro wai gaskiya bana kyautawa, ni bana sadaka, bana kyauta, bana taimakawa mutanen garin Daɗin Kowa. To wannan tambayoyin mutane suke yawan yi, wasu su kwaɓa mun maganar, wasu kuma su ɓoye he na tafsi. Gaskiya ni matata ɗaya. To ni dai mutum ne ba mai son aure aure ba ko yawan 'ya'ya da sauransu. Gaskiya ni mata ɗaya a duniya ta ishe ni. A'a, ba mijinta ce ba ne, amma akwai wacce kuma take kan hanyar shigowa in Allah ya yarda. A rana ina samun saƙonnin soyayya kamar biyar, shida, bakwai gaskiya. Abin da nake ce musu farko, suna shigo min ta hanyar za su shiga fim ne.
Wasu kenan. To in suka shigo ta hanyar za su shiga fim, wasu sai su nuna min ai ba fim ma suke so ba, wai dan Allah ina da aure. In na ce musu ban da aure kaza da kaza, to nan in na ga zaki nemi ki zaki, saboda ni bana buƙatar wani ƙarin aure ko wani wahayi ma in yi blocking ɗinki ba ruwa. Wannan tambayar na daɗe ina amsa ta. Ni Auwalu Muhammad Ramat da ake kira da Alhaji Buba, kwata-kwata ni bana faɗa, ba kuma na son mai yin faɗa ma, kuma ba na son rashin mutunci, ba na son mai yin rashin mutunci. Amma da na samu kaina a Daɗin Kowa, saboda ni na ji Daɗin Kowa ne a extra role ɗin da na hau, kuma marubuta da sauransu suka ga na yi musu, suka ɗora labarin har zuwa yanzu ake buga da ni. To gaskiya wannan rashin mutunci shine role ɗina, amma fa ba halina ba ne. Wannan shine magana. Ali Makaho ƙanin mahaifiyata ne. Da mahaifin Ali Makaho, Alhaji Yawo, Allah ya gafarta masa, da mahaifin mahaifiyata Alhaji Garba, da yake yawan cewa shi ɗan Garba, to Garba shi ya haifi mahaifiyata, uwa ɗaya uba ɗaya. Shi ba gado yayi ba, kawai mu ne dai da ni da shi a cikin dangi muka fita zakka muke irin wannan harkokin entertainment ɗin. Gaskiya ina da wata baiwa, baiwar da nake da ita a wannan harkar bayan fim, na iya waƙa. Ni mawaƙi ne, amma ɓangaren siyasa da kuma ɓangaren waƙoƙin sarauta. To waƙoƙi da yake 'yan siyasa nake wa, in ne musu sukan kai gidajen rediyo, kuma sukan ɗan buga sidin su raba wa masoyansu. To a haka waƙar take yaɗuwa. Kwarai da gaske zan iya rera miki waƙar mutum ɗaya zuwa biyu, amma iya amshi. Akwai mai gidana a Lagos, Alhaji Muhammadu Bambado, sarkin Fulanin Lagos. Akwai waƙar da na yi masa nake cewa: irin gidan Bambado, Muhammadu Bambado, sarkin Fulanin Lagos, shugaban sarakai na Fulani kudu maso yamma na ƙasar nan. Akwai kuma waƙar ɗan siyasa guda ɗaya: Madaki Gwalalo muka zaɓa, ga Ahmed Ajiya na gamawa.